Ba za ka shiga wuta ba. To ina ga wanda ya kawo kunu da ƙosai, ya kawo ruwan sanyi, ko ya kawo fanke, ko ya kawo wani abu da za a yi amfani da shi, yogurt ne ko ruwa ne, ya ba mutane. Man fattara sa'iman faqad sam. Wanda ya buɗe bakin mai azumi, Allah zai ƙara masa yawan azumi. Ina ma za ka iya ci da mutum biyar kullum, kaga 5 sau 30, 150. Ina ma za ka iya ci da mutum 10 kullum, kaga 10 sau 30, mutum 300. To haka haka haka, in ka ƙirga za ka ga cewa adadin ladanka zai ƙaru a wannan watan. Fursa ce da ba dole ta sake dawowa ta same ka ba, ko ka dawo ka same ta ba. Sana abu na biyar shine shiga itikafi wanda ake a goman ƙarshe. Wato musulmi yana da itikafi guda uku. Ɗaya kullum ake yin sa, na biyu duk sati ake yin sa, na uku kuma sau ɗaya ake a shekara. Na kullum ɗin shine wanda ake bayan sallah asuba, in ba kana da wata larura babba ba, da kayi sallah asuba ka harɗe ƙafa ka kalli gabas, kai ta ambaton Allah, kakka tashi sai rana ta fito. Wannan Ibn Taymiyya yake cewa shine yake ƙara mana ƙarfin imani da jajircewa da ɗauke masifu na zamani. Saboda haka wannan abin Ibn Qayyim yake cewa Ibn Taymiyya baya fashin wannan wato zikiri na bayan sallah asuba har rana ta fito, saboda shine yake cewa shine abinci na, inda ba dan shi ba da makiya sun kai ni ƙasa. Saboda haka wannan zikiri da addu'o'i da azkarus sabahi wal masa a riƙe su, su ne ake kira itikafin kullum, shi baya wuce awa ɗaya. Sai kuma na sati-sati wanda ake yi daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana. Tabi'ai da yawa idan an yi la'asar sai su shiga gida, ba sa fitowa sai an kira magariba. A lokacin sun riƙe Ƙur'ani, su yi azkar, su yi addu'a, su yi salatin annabi, saboda hadisin Abu Huraira da ya ce a ranar Juma'a akwai wani lokaci in ka dace da shi ka roƙi Allah, duk abin da kake so zai baka. Kuma ruwaya ta nuna mafi ingancin ruwaya ko mafi rinjaye daga sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana. To sai suke amfani da wannan lokacin. Itikafin shekara-shekara kuma shine wannan na kwana 10 da manzon Allah alaihi salatu wassalam yake yi. Shiga wannan itikafi yana da mahimmanci don akalla mutum zai review, ya retreat, ya review ɗin abubuwan da yake masu kyau da munana a wannan kwana 10. Ba a shiga itikafi ne don a mai da shi gurin sharholiya ko gurin hira ko gurin WhatsApp ko gurin chatting ko wajen munafunci da gulma ba. Ka duba ka ga a shekarar nan me na kirki, me nake na kirki wanda zan ƙara, me nake na tsiya wanda zan rage. Ka yawaita istighfari, ka yi addu'a, ka yi abubuwan kirki. Ranar sallah ka fita ka tafi idi. Sannan abu na shida daga cikin abubuwan da ake so, wato shine na shida ko? Itikafi, sai tsayuwa qiyamul abin nan wato lailatul qadari. Allah cikin rahamarsa ya tanada mana wani dare ƙwaya ɗaya. Daren nan ƙwaya ɗaya a goman ƙarshe yake zuwa, a goman ƙarshen ma a cikin mara. Amma in ka dace kai abin da Allah zai karɓa a wannan dare, zai baka ladan ka shekara 84 da wata 6 kana bauta masa. Shine alfu shahar. Alf shahar. Yanzu ba malamin nan ba a cikin mu nan ɗaya da suka yi alfu shahar. Alfu shahar fa shekara 84 da wata 6 aka rama kalla.
Ai ni ma ban yi ba.
Aka rama kalla alfu shahar ɗin.
Ai ban yi alfu shahar.
Lailatul qadari khairun, ba ma daidai da alfu shahar ɗin ba, khairun min alfi shahar.
Min alfi
Ya ma fi wata 1000 kana ibada. Wannan wata ta goma shine Allah yau al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan rana. To kaga ko me kake yi, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam iza dakhala al-ashru ayqaza ahlahu wa shadda mi'zarahu wa ahya laylahu. Idan goman ƙarshe ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ɗaure gyautansa ya kuma farkar da iyalansa, sannan kuma ya raya dararensa. A daren nan guda 10 a ciki ɗaya na lailatul qadr ne. In kai ibada ko sallah ko salati ko istighfari, shi yasa ba a faɗi abin da za ka yi ba don a buɗe maka ƙofar aikin alheri. Amma in Allah ya karɓa zai ninka maka shi sau alfu shahar. Wannan ai ba za mu yi sakaci da shi ba. Sannan abu na bakwai, watan umara ne da addu'a. Watan umara ne da addu'a. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya umara a cikin watan Ramadana kamar yayi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda yasa mutane suke zabura su tafi domin su gabatar da umara a cikin wannan wata. To amma a lacce da muka yi annur, na bayar da shawara cewa da aka ce mun yanzu Darut Tauhid lokacin ya kai miliyan 35 kwana 10. Miliyan 35 Za ka biya kai kwana 10 kacal a cikin Darut Tauhid a goman ƙarshe. Sai wata ma take gaya min, ta ce ai a daidai ƙarshen nan miliyan 80 ya koma da biyar. Miliyan 85 kwana 10 da sahur da buɗe baki kawai da kwanciya da tashi. Sai nake bawa cewa to wanda duk zai je wannan gurin, yanzu ka ware miliyan 35 ɗin nan ka ba mutum 35 miliyan ɗaya ɗaya, ai ka raya su. Ko ka ba mutum 70 500,000 500, ko ka ba mutum 150 250,000 50, ko ka ba mutum 300 nawa?
Ƙwarai da gaske.
Mutum 300 100,000. Mutane za su yi maka addu'a.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wannan ya fi zuwa umarka, domin umararka kai kaɗai za ka amfana da umararka, matarka ma ba za ta amfana da ita ba balle ɗanka. Amma wannan sadaka ce muta'addiya, wancan kuma sadaka ce lazima. Wancan nafila ne, wannan ko za ka ceci maƙotanka da yawa da wannan arzikin. To wannan ya yi tasiri gaskiya a wannan wata, kuma dalilin da ya sa ma ban iso da wuri ba kenan, mutane suka yi min waya cewa za su yi aikin alheri. Wani ya ce, malam kai min lissafin gidaje 50, gida 50, a ɗauke musu nauyin abincinsu na ci da na sha da komai da komai har Ramadana ya wuce, ko mutum bai je ko ina ba sai gurin tafsiri, to ba shi da larura. Gida 50 nake so in faranta wa rai. Muka zauna da mata muka yi lissafi, ana buƙatar dubu kusan 800,900 da wani abu ake buƙata kullum mutum shi da iyalansa su ci. Sai na cike goman kawai. Sai na aika masa cewa kowane gida mun yi lissafi za a ba su 10,000 kullum. Don haka a kwana 30 suna buƙatar 300,000. To sai ya kafa kwamiti a unguwarsu, ya kira mai unguwa ya ce a nemo masa gidaje 50. Mala ya bani shawara. Miliyan 15 fa kenan. Kuɗin tiken ne da wani abu. To shi ne ya ce wa wannan mutane 50 ɗin nan, kan ma ba ku da buƙatar zuwa kasuwa, abinda za a ci a yi sahur, har da kuɗin cefa ne muka lissafa a ciki. Har da nama, har da nama sosai, har da nama. Dan mata da muka sa suka lissafi har da nama. Saboda haka ya ba da miliyan 15 aka raba wa maƙotansa gidaje 50 cewa ya ɗauke musu larurar Ramadana da miliyan 15. Ina nan sai ga kira daga Dangote Foundation. Suka ce min Dangote zai raba shinkafa 10 kg miliyan 1 a Najeriya. Kuma suna so ne musu coordinating ɗin na Kano, za a raba buhu 120,000. So ya za a yi? Na ce a bani kwana ɗaya, na zauna na yi lissafi house to house. Na ce za mu kawo muku list ɗin gidaje da mutane da sunansu da lamban wayansu da lamban gidansu da local government ɗinsu mutum 100,000. Na kira kwamandojinmu na 44 local governments. Muka yi tsari, muka rubuta, muka kira masu unguwanni da dakatai, muka yi mitin da su, muka ce su kawo mana sunayen gidaje masu talakawa. Kafin kwana 7 an gama mana list ɗin mutum 50,000 first batch. Aka sake mana list ɗin mutum 50,000. Muka raba musu kati kowanne. Muka ce kowa ya zo in an kawo abinci ya zo ya karɓa. Yanzu kaga abin da mutane suke suna ta kuka. Wani ya ce shi bai taɓa karɓar wannan 10 kg shinkafa lafiyayya daga tukunya sai buhu ko daga buhu sai tukunya ba. Wannan ya sa muka tsaya muka shi. Daga nan suka ce mun to malam ragowar jihohin ma dukkan mana coordinating gaba ɗaya. Yanzu duk mun musu coordinating na jihohin arewa gaba ɗaya, kuma mun shiga yanzu muna yin na jihohin kudu. Saboda haka wannan ai ba ƙaramin alheri ba ne. Sannan wani kuma ya ce min malam iyayen marayu nake so guda 150, kowace mijinta ya rasu ya banta da 'ya'ya. Su ma zan ba su abin da za su ci a wannan Ramadan ɗin. Kuma hadda ma kuɗin mota in sun zo gurin karɓar 5,000 5,000. Su ma aka yi coordinating, muka yi a nan Zamzam, aka rubuta ƙungiyoyi da unguwanni. Su ma suka zo aka rarraba musu kayan abinci tare da tallafi na 5,000 5,000. Sai kuma ga wata shinkafa an sauke min ita kuma buhu 300. Na ce wannan daga ina? Aka ce wannan daga ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, ya ce daga shugaban ƙasa. Shi ma na ce a list ɗin mutum 300, kowa ya zo ya ɗauki buhu 50 kg. Ita ma aka buga layi.
Kowa ya dinga jan buhu. Mutane kuka suka dinga, suka ce irin wannan shawara ya kamata malam ku dinga ba mutane. 50 kg aka raba mutum 300. Sai kuma ga custom su ma sun kira ni, suka ce su ma suna raba shinkafa, sun mana allocating ɗin guda 200 mai 25 kg. Ita ma na ce a buga layi. To yanzu mutane 120,000 ne suka amfana da wannan abubuwa da aka yi. Sannan sai kuma jama'a suka yi taimu, ai malamu ma unguwanmu wane ya yi kaza, wane ya raba abinci, wane ya raba kaza. Sai muka ga ashe faɗakar wannan da ake yi da tunatar wannan da wa'azin nan da ake yi, ashe a ci gaba da yin sa aka rama kalla. Jama'a da yawa suna ji, musamman dai a wannan shekara mun ga tasirin wa'azi da malamai suka yi da faɗakarwa da jan hankali akan mahimmancin ciyarwa da taimakon na ƙasa da kai da tallafawa jama'a. Wannan abin ya yi tasiri. Saboda haka mala a ci gaba da wa'azi, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Saboda haka muna fata Allah ya ji kan ɗan uwanmu Dr.
Dr. Kolo.
Babayo Kolo.
Allahu Akbar.
Da shi ake wannan aiki. Ba mu gane irin aikin da Dr. Babayo Kolo yake ba sai bayan rasuwarsa. Sai aka ga shine daraktan Hizba, shine walfaya na gidan marayu, shine provost na makarantar can, shine mai aikin can da 'ya'yansa da iyalansa, shine kuma mai wancan ɗan kemis ɗin da ake zuwa a yi kaza, shine direban malam na tsawon shekara 25. Duk waɗannan abubuwan sai mutum baya nan. Shi yasa aikin da ka sa kanka za ka yi ba abin da ya fi shi tasiri da amfani. Saboda haka wannan bawan Allah muna roƙon Allah ya ji kansa, ya masa rahama, Allah ya sa ya huta.
Amin.
Kuma ya samu yabo, duk mutanen da suke faɗan magana a kansa ta alheri suke faɗa. Kuma kowa akan harkar ko da'awa ko abokan aikinsa a asibiti ko abokan aikinsa na da'awa ko iyalansa ko ƴan uwansa ko danginsa ko waɗanda suka yi hulɗa da shi ko wanda na haɗa su ya hulɗa da su a jihohi daban-daban, za ga duk alheri suke faɗa a kansa. To muna fata wannan alheri da addu'o'i da aka yi masa Allah ya sa karɓaɓɓe ne.
Amin.
Shi kuma shehin namu mai 84 da wata 6, muna roƙa Allah ya ƙaro 84 da wata 6 ka yi guda biyu. Ka ci gaba da ilmantar da mu da karantar da mu.
Ya za
Mu kaga da yake matasa ne ainihin kaga wato yasa da kamar ba zan zauna kusa da shi ba, dan an ce kusa da mazaukin kanwa kada ya je shafa min furfura. Addu'o'in da kuka yi mana akan abin da ya faru a Hizba yayi tasiri. Kuma alhamdulillahi aiki ya ƙara ƙarfi, ya ƙara kyau.
Alhamdulillah.
Jihohi yanzu da yawa mun yi magana da gwamnan Yobe, ina jin ma a cikin watan azumin nan zai kafa hukumar Hizba. Ha an kai majalisa an yi doka. Gwamnan Zamfara shi ma ya zaburar da Hizba, ya haɗa ni da kwamandan ya zo mun ƙara wato abin nan ɗinsu. Haka gwamnan Katsina shi ma na je mun zauna da shi, ya zaburar da hukumar Hizba. Jihohi da dama yanzu hukumar Hizba an tayar da ita bacci, ana nan ana ta aiki. Kuma hatta wannan abubuwan da muka yi na Dangote ɗin nan, mafi yawa a hannun hukumar Hizba na waɗannan jihohi muka danƙa rabon waɗannan kayayyaki. To kun ga wannan ya nuna mana cewa abin nan da ya faru, ɗan break ɗin da aka samu ya yi tasiri, kuma sai ya ƙara bunƙasa abin da kuma ƙara tasirin abin. Kuma ya nuna mana Hizban nan ashe ba ta Kano ba ce, ba tawa ba ce, ba ta gwamna ba ce, ta Allah ce da manzansa tare da goyon bayan al'ummar musulmi. Domin kowa sai ya shiga, kowa sai ya magana. Ta nan muka gane wato mun ƙara samun ƙarfin gwiwa. Kuma a ci gaba da mana addu'a, akwai tsare-tsare da za mu fito da su sababbi waɗanda za su ƙara taimakawa wajen hana da shiryar da kuma ɗora 'ya'yanmu a kan tafarki, wanda kuma hakan ya kawo mana tasiri sosai. Don washe gari bayan wannan abu da ya faru, har 'yan daudu sun ɗauki kulake da sanduna da gorori da adduna sun kai hari ofishin Hizba, suka faffasa ofishin Hizba.
Don mun gansu.
Amma a daren ana cewa na dawo, duk aka danƙo su gaba ɗaya. Kuma yanzu da yawa suna ta zuwa suna ce min sun tuba, suna ta zuwa suna ta tuba, muna ta rubuta. Na yi wani fom sunansa na tuba na daina. Dama na sanar cewa na ba da sati 2, duk wanda yake son ya tuba tsakaninsa da Allah, ko mace ko namiji wanda Allah ya jarabce shi da wani abu mummuna, ya zo mu masa interview, mu ba shi fom ya cike, mu mai da shi wajen iyayensa, mu koya masa sana'a, sannan kuma mu taimaka masa ya samu aikin yi. Wanda yake buƙatan karatu a mai da shi makaranta ya ci gaba da karatu. Wanda ko bayan sati 2 ya ci gaba da baɗala, to kuma mu dakarun Hizba suna nan a ko'ina, mu 15,000 ne muke aikin Hizba a Kano, na ciki da na waje. Kuma na kai wa Giran Kadi wato ziyara, na ce masa muna samun matsala wasu ran a kotuna. Ɗan Hizba bai da kotu, baya ɗauri, Kaga da wannan ne alƙalin da mun huta. Saboda haka na ce masa ya taimaka mana alƙalai su dinga ba mu haɗin kai. Na yabi alƙalan da in mun kai musu shari'a suke yin ta tsakani da Allah. Saboda haka ya ƙarfafa mana gwiwa cewa insha Allahu zai ba mu haɗin kai wajen tabbatar da cewa an tsaftace, an gyara tarbiyya, an wato ɗora mutane akan tafarkin shari'a, an kuma ba su shawarwarin da ya dace. Kuma alƙalan zai ƙarfafa musu gwiwa. Kotun da aka yi mana a Hizba kuma za a ɗaga ta zuwa upper court, upper shari'a court, yadda za ta iya karɓan kyasa-kyasai masu nauyi. Sannan kuma za a yi mana mobile court, zai zama muna tafiya da kotun tafi da gidanka, inda muka danƙe ka a nan za a yi maka tara, a nan za a ɗaure ka, a nan za ka biya, a nan za ka tafi. Wannan zai ƙarfafa, domin mafi yawa Kano nan ne matattarar. Wanda suka tashi daga Gombe Kano suke yi, daga Adamawa Kano suke, daga ko'ina har ƙasashen Afirka nan, da kawalan da 'yan daudin da karuwan duk sun mai da nan shine headquarter. Daga nan ake rarrabawa zuwa jihohi, ake rarrabawa zuwa garuruwa. To muka tarwatsa na can, muka tarwatsa wannan tawagar da wannan gayyar da take samun ɗaurin gidi da ƙasashen Turai, a zo a yi auren jinsi, a zo a yi lalata, a yi fasikanci. Can an taya mana da 'yan Boko Haram sun hana zaman lafiya, can an taya mana da 'yan kidnapping sun hana zaman lafiya, can an taya mana da 'yan kaza. To ita kuma Kano sai ake son fasikanci ya zama ta kuma cibiyar fasikanci. Shi yasa abin yake da wahala. Kuma wata rana sai ka ga da shugabanninmu da fasikanmu suna da alaka. To da ka taɓa fasikin sai ya kira babba a sama, sai babban kuma ya ce me ake ciki. To wannan yana cikin matsalar da muke fuskanta. Wata karuwa sai ta daki ƙirji ta dura wa ɗan Hizba a shari'a, ta ce sai in sa a kore kuma daga Hizba.
Subhanallah.
A kira sunan kwamandan Hizba a raraka masa a shari'a.
Subhanallah.
To saboda haka sai ka ce to shikenan dai ba komai, da a cikin aiki ne, dai riba aiki ce.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi yasa ɗan abubuwan Malam Abdulwahab ya ji wata aida ta dinga ɗura a shari'a, ta dinga ɗura, sai kira ne ce kai na ji wata mata, wannan ya kamata a kamo shi. Na ce akar makalla kenan.
Mm.
Na ce ai masu da'awa dama akwai waɗannan abubuwan, ka manta innaka lamajnun innaka kaza. Akar makalla ai wannan taki ne wanda suka samu aikin su karya mana zuciya, shi yafi mana matsala.
Mm.
Amma waɗannan da muke kamawa muke ɗora su a tafarkin shari'a dan sun yi zagi ko sun yi yabo ko sun ce ba a daidai ba, wannan bai dame mu ba. Amma muka ji cewa ba mu da support daga waɗanda suka ba mu aiki, to nan ne zuciyarmu take yin laushi.
Zafi ƙwarai da gaske.
Amma in aka baka ƙarfin gwiwa cewa a kama kowa, a taka kowa, a dakatar da kowa, a tsare kowa, a hukunta kowa, doka ta aiki akan kowa, kuma law enforcement haka yake ko ina a duniya, ba shi da daɗi. In dai an ce ka tilasta mutane su bi doka, to dole ne sai rai ya ɓaci. Dan wani zai bi dokar da daɗin rai, wani ba zai bi da daɗin rai ba. Wani ko cewa kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu ne ainihin wato 'yan Hizba, mun zo ainihin wato muna lallashin ku, ainihin wato ga mota nan, ainihin wato saboda an same kuna laifi ko za a ɗan daure a shiga, ga ma 'yar fulawa ta gaisuwa. Sai ya ce da kai da fulawan da kwamandan da hizban da kaza da kaza. Akwai waɗanda ma ka dinga fasa musu kwalbar giya aka. Duk ba ma nuna waɗannan hotunan 'yan hizban da suka je aka kewaye su aka dinga ɗaukan kwalbar giya ana fasa musu a kansu ya tsatsage, jini ya dinga zuba. Akwai waɗanda aka yi musu ƙofar rago aka dinga saransu, jini yana zuba. Duk muka kwashe su, muka je muka ɗinɗinke kan, muka sassa musu magunguna, muka ce kada wannan labarin ya fita, domin zai iya zama yaƙi. Wasu masu kishin addini suka ga abin da aka wa 'yan hizban nan za su iya cewa su je su yi ramuwa. Saboda haka ku yi haƙuri, ku dama aikin ku kenan, mu ja musu aya, mu ja musu hadisi, mu kulla abin. Amma mu da mun yi, mun ɗan ɗauki mutum mun cilla shi a can ko mun cilla shi a can, shikenan sai kaga an ɗauka sai a yaɗa. To akwai maƙiya addini daga ƙasashen waje, sai zo su ga cewa Hizba bata kyauta ba, ta kai wa ɗalibai hari. Yanzu abin da muka gano, mafi yawa wasu ɗaliban da suke zuwa jami'a suna jami'ar, amma kuma ID card ɗinsu na jami'an shine lasisin karuwancin. Wasu kuma ID card ɗin nan shine lasisin su na fashi da makami. Sun samu admission a jami'a, sannan suna fashi da makami da rana da daddare suna karatu a jami'a. In ka kama sai ce ɗalibi ne, in ka kama ta sai ce ɗaliba ce. Nan da nan sai student affairs su bugo waya an kama musu ɗalibai. Mu ko mun san ba ɗaliba muka kama ba, don ba a cikin jami'a muka kama ta tana karatu ba, ba a hostel ɗinsu na jami'a muka kama su ba. Gida za a yi a cikin gari sai a kira shi hostel, sai a haɗu da karuwai ana karuwanci ana karatu, muna bara muna to irinsa suke yi.
Subhanallah.
Sai kaga kuma sai a haɗa mu da jami'o'i cewa muna kama musu ɗalibai.
To irin waɗannan abubuwan shine wahala aikin akrama kallah.
A da akwai wala.
Akwai buƙata a ci gaba da addu'a da goyon baya. Allah ya muku albarka, Allah ya karɓi azumin mu, Allah ya fiye mana kurakuran mu. Shehi namu Allah ya ƙara masa lafiya da albarka da imani da juriya da jajircewa. Irin waɗannan malaman kaɗan muke da su a Najeriya. Saboda haka sai mun yi ta ririta su, mun yi ta musu addu'a, mun yi ta ba su support, mun yi ta ƙarfafa musu gwiwa, domin akwai buƙatar wa'azi a wannan zamanin, akwai buƙatar karantawa, akwai buƙatar jan hankali, akwai buƙatar faɗakarwa. Allah kuma ya mu ikon aiki da wannan.
Amin malam.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
To, wala Allah Ubangiji ya saka da alheri. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafan ku akan wannan aiki. Kamar yadda Malam ya nema cewa dama addu'ar ce ya kamata mu yi ta musu. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙarfafa shi, ya taimake shi akan wannan al'amari. Abu ne mai wahala. To amma kuma gaskiya abu ne wanda yake ba da fa'idoji iri daban-daban. Yanzu ko kan maganar ciyarwa ɗin nan, ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Yadda aka taimaki wasu dubban mutane da abinci. Sannan kuma hana fasadi. Ba ƙaramin aiki ba ne jama'a, hana fasadi. Wanda ma wannan shi ne ma zai iya jawo mutane duk musifar da ba a tsammani. Da tsadar, da talaucin, da rashin kuɗin, da duk abin da ka sani, ai wannan fasadin shi ne tushen. So malam Allah ya taimaka.
Amin.
Na ji ya yi magana cewa gwamnan Yobe ya yi magana, na Katsina ma ya yi magana, na Zamfara ma ya yi magana. To saura na Gombe kafin ka tafi ya yi magana.
Gaskiya ne.
Tunda shi ma ya kamata ya yi magana. Kafin ka tafi ya kamata ku yi magana. Saboda tunda
Appointment za a samu mu je ni da kai.
eh to ba laifi idan an ce mu je ɗin, an samu appointment ɗin. Amma ba a samu ba aka samu naka.
A haɗa ne.
Eh, ba matsala. To Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Malam yadda kake ba da gudumawa, Allah Ubangiji ya fi mu yabawa.
Amin.
Allah ya karɓi waɗannan ayyuka da malam yake aikatawa. Gaskiyar magana wato sai an samu jarumin mutum ƙwarai da gaske waɗannan ayyuka ba na ragon mutum ba ne, kuma na mutumin da yake da ɗan jin tsoro ba ne, sai mutumin da ya jajirce gaskiya. Malam Allah ya ƙara ma ƙarfin imani, Allah ya ƙarfafe ka. Yake lokacin mu ya ƙure, za mu yi addu'a kuma za mu saka malam a ciki, musamman abin da ya sa a gaban nan, Ubangiji Allah ya taimake shi. Za mu yi salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, wannan ziyara ka sanya musu ita a mizaninsu na kyawun ayyuka. Ubangiji, abin da yake fuskanta na tirjiya da wasu barazana, muna roƙonka ya Allah ka ƙarfafe shi kuma sauƙaƙa masa wannan aikin da ya kama. Ubangiji Allah ya sauƙaƙa masa, ya yassara masa shi. Ubangiji Allah ka ƙarfafe shi ya Allah, ka kuma tsare shi, ka tsare iyalansa, ka tsare dukkan waɗanda suke aiki tare da shi. Ubangiji ya Allah, muna roƙonka ka sa aljanna ta zamanto makoma a gare mu gaba ɗaya. Allah ka karɓi azumin mu, ka karɓi wato addu'o'in da muke, ka karɓi karatuttukan mu da sauran dukkan wasu ayyuka da muke aikatawa. Ubangiji ka ƙarfafa mana imanin mu ya Allah, ka tsare mu. Wannan ƙasa da halin da take ciki muna roƙonka ya Allah, kai ne mai kawar da munanan abubuwa. Ubangiji ka kawar da munanan abubuwa. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa. Allah dukkan abin da ya damu wannan al'umma, Ubangiji ka mata maganinsa ya Allah. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.